Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajati wa bi kashfi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau bayani zan yi akan itace guda uku. Itace na farko kanya, itace na biyu kaɗanya, na uku yaɗiya. Idan kana so ka samu duniya ratatata ratatata, ka riƙe kanya. In kana son farin jini, duniya ta san ka, ka riƙe kaɗanya. In kana so kar wani mahalicci ko mutum ko aljani ko ifritu ko matsafi ko ma waye waye ya iya ya kasa maka komai, ka riƙe yaɗiya. Amma Allah ya fi su duka. Amma Allah ya ce idan ka yi wa'annan kun fa yakun, saboda shi ya kawo cuta sai ya kawo magani. Babu cutar da bata da magani, sai dai in baka kai wajen wanda yake da magani ba. Magana na farko yaɗiya. Idan kana yin aiki a gun malamai ba ta tashi, ka je nan ka dawo nan kana kaza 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 kaza, baya yiwuwa kwata-kwata. Mai gida, kar ka ba kanka wahala, ka ba wani malami wahala, ka je wajen bishiyar yaɗiya ka ciro da yawa da ɗanye ɗanyensa, ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ka tabbatar ya daku sosai ya kwaɓu, sai ka zuba bokiti, ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa za ka ga duk ruwan ya zama kore. Dan Allah ka ɗauki hannunka biyu haka ka sha har cikinka ya cika, ka yi wanka da shi, ka tsaya sai jikinka ya bushe sai ka sa kaya. Saboda me yasa? Akwai ƙofofin gashi a jikin ɗan adam 124,000. Wannan sai dabibu, dabibu ne ya san wannan, wanda ya yi karatun magani kenan. Sai kulin gashin nan duka maganin ya gama shiga ciki kuma ya toshe ya bushe, sai ka sa kayanka. So ɗaya na ce maka. Nan gaba sai ka gwada wani wirdi ko ka gwada wani magani, za ka ga ta tashi, za ka ga ta yi da yardan Allah. Mace, kina so ki mallake miji, kin yi kin yi ya kasa yiwuwa. Jijiyan yaɗiya idan an ja shi yana da wasu ƙanana ƙanana, su za ki cire tirim, za ki cire su tirim a jikin babban jijiya. Su za ki nema ƙaramin turmi ki daka, sai ki nemi turare ko humra ki zuba a ciki. Kullum da daddare ki yayyafa kan gadonki, za ki ga ikon Allah. Idan ya shiga cikin gidan kawai zai ga komai yana masa sheƙi ne, zai ga komai yana yin kyau, zai ji muryanki yanda bai taɓa ji ba, zai ji kawai yana son ki. Jijiyan yaɗiya shi ne na ce ai itace ɗaya yanzu zan iya gaya maka magana ya fi nawa a ciki. Ko kana neman mace ta yi maka ƙauli da badi ba ta so, wannan jijiyar ne za ka ƙona tokan sai ka haɗa da man kaɗanya ka shafa a hannunka, ka shafa a hannunka, ka shafa a hannunka, ka tabbatar ya shafu. Babban sirri ne wannan fa wanda zan zo. In ka shafa a hannunka da daddare in ka zo bacci ka shafa dai ka tabbatar ya shafu sosai, sai ka kira sunanta ka tofa a hannunka kawai ka kwanta. In gari ya waye kafin ka yi wa kowa magana ka ƙara tofa yawunka, sai ka roƙi Allah. Allah fa za ka roƙa. Allah, wacce kaza in aure na da ita alheri ne, na yi kaza na yi kaza ya kasa yiwuwa, Allah ka aiko min da ita mu yi aure. Ban ce ta ɓangaren wani abu ba, ta ɓangaren ka tofa sai ka shafa wannan yawunka ɗin a goshinka. Kwana ɗaya na baku, ko ina take sai ta neme ka. Wannan ya fi kowane kiranye sauƙi. Ko gidan angulu wannan ya fi shi sauƙi. Ka san shi ne maƙwara, gidan angulu shi ne maƙwara. Na taɓa bayarwa baya. Mu bar yaɗiya yanzu, mu koma kaɗanya. Kaɗanya. Kaɗanya yanzu idan ka ɗauki adda ko ka ɗauki wani gatari ka sassara, za ka ga wani ruwa yana fita a jikin bishiyar fari sol, fari sol. Shi da gamji su suke da wannan ruwan kamar madara, za ka ga yana fita. Shi za ka tara da yawa a kwalba ka je da shi gida, ka zuba turaren da ka ga dama, ka shafa sau ɗaya ka gani. Idan ka fita a ranar duk wanda ya kalle ka zai ga kamar madubi ne kana ganin kanka. Kowa zai ta gani ka. Balle in kai mawaƙi ne.
Ko kuma kai mutum ne wanda kana son abin jama'a, ko kai mai shago ne, ko kai kasuwanci kake yi, ko za ku je babban taro, ka fi so a ganka da farin jini, ka shafa wannan, ai sai ka yi mamaki. Kaɗanya kenan. Ganyensa ma haka ne. Amma yanzu muna kan wannan. Idan baka samu wannan duka ba, sassaken kaɗanya, ko an kawo maka ne, ko an kawo maka ne, ko kai ka cire da kanka sassaken kaɗanyan kawai, ka daka shi a turmi ya yi laushi, ka ɗauki kaɗan in ba ka so kuɗi ya yanke a hannunka. Shi ne za ka yi wannan da nake so in faɗa. Kuɗi kar ya yanke a hannunka. Kai mai gida, ko baka yarda ba ko ka yarda haka, sai dai in baka yi shi yanda na gaya maka. Kuma ni ɗin in ka yi shi ka bari, kar ka kira ni a waya, kar ka ce mun kaza kaza, ba na buƙata. Ko gaisuwa kar ka yi mun, dan Allah na ce. Me zan yi da naka? Na Allah ya ishe ni. Allah ne yake bani. Alhamdulillahi wa shukran. Idan ka ɗauki sassaken, za ka nemi kuɗi haka, ba kuɗi kake buƙata ba, za ka ɗauki garin kamar rabin cokali, ka nemi gudan 1000 ka saka a ciki. Sai ka nannaɗe 1000, ka mayar da shi tamkar kamar laya. In kana da wallet ka saka, in baka da wallet, in kana da akwati ka saka a ciki. Wannan garin kaɗanyan za ka nema gudan 1000 kuma a gani sai ka saka. Amma ni in ni nake yi da wuri nake yi. Na farko zan yi da kuɗi ne in aje. Na biyu kuma zan nemi wuri guda 19. Zan saka a cikin bakati sai in ɗiba garin maganin kanyan, kaɗanyan da na daka. Garin sassakensa sai in zuba a kan wurin, kamar cokali 3. Sai in zuba ruwan ɗumi in bar shi. Gyara yanda nake yi, yanda nake gyara wa mutane nake faɗa maka. In ni zan gyara maka, za ka kashe kuɗi da yawa. Kuma yanda nake faɗa ni ma hakan zan nake gyarawa. To ka ɗauka ka yi wa kanka. Kar ma ka neme ni. Saboda ni ɗin ka neme ni sai ka cire kuɗi. To ba gwara ka yi wa kanka ka bar kuɗinka a jikinka ba. In na ɗeba kamar cokali 3 zan zuba a kai, sai in zuba ruwan ɗumi kamar lita 1 zan bari. Ruwan ya jiƙa abun, ruwan ya huce. Sai in ƙara zuba wani ruwa in yi wanka da shi. In ka yi wanka da wannan sai ka san Allah da girma yake. Duk da ka san da girma yake, za ka sake jinjina wa Ubangiji. Ka san shi ne yake yin abun da ya ga dama. Ɗan adam su suke buga kuɗi, su suke gyarawa, shi kuma zai aike su su baka. Allah fa sai in bai ga dama ba, in ya ga dama duk abin da ya ga dama yake yi. Duk wayonka, duk makircinka, in Allah ya ga dama ne abunka zai yi. In bai ga dama ba, ka yi ta yin makirci, shirme kake ta yi. Allah ɗaya ne. Abin da nake son faɗa kan kaɗanya, yanzu na koma kan kanya. Idan kana so ka yi kuɗi, har mutane su fara jin tsoronka, saboda mutane ma idan sun ga ka zama mai kuɗi a take, za su dinga maka sharri. Kaɗanya ne yake yi. Kanya, kanya ne yake yi. Kanya daban, kaɗanya daban. Kanya shi yake yi. Za ka nemi jijiyoyin kanya, jijiyansa na ƙasa wanda yake ƙarƙashin ƙasa shine jijiya. Jijiyan za ka yayyanka guda 19. Sai ka nema wani randa ko wani galam ka juya ciki. Galam, galam, sai ka juya ciki, ka saka su a cikin galam ɗin, ka cika galam ɗin da ruwa. Sai ka nema ‘ya'yan sabara. ‘Ya'yan sabara wannan dunkule dunkule nan da za ka ga ɓuli, za ka ga kiyashi suna ciki. Za ka nema tirim, ka daka, ka nema cokali, cikin cokali 5, ka juya a kai jijiyoyin kanyan, sai ka rufe ka bari ya kai sati ɗaya. Sai ka juya ruwan, ka yi wanka ɗaya da shi mai gida. In ka yi wanka sai ka tsaya jikinka ya bushe sai ka sa kaya. Billahi lazi za ka ga abun mamaki, kai da kanka sai ka ba wa Ubangiji girmansa. Ka san Ubangiji da girma yake, Ubangiji shine sarkin da baya canjuwa kuma zai yi abun da ya ga dama ko da yaushe. Billahi lazi. Allah ya sa mu dace. Mama, ya jiki, ya mutanen ƙasan waje? Allah ya ƙara sauƙi. Allah dai ya biya. Mu abun da za mu iya yi kenan, kawai dai mu yi miki addu'a, saboda alheri ya yi nauyi. Yadda kin ce kar mu yi magana, in mutum ya maka alheri, Allah ya ce ka ce mai na gode. Allah ma in ya baka ya ce ka ce alhamdulillah. In mutum ma ya ɗauka ya baka ka ce mishi na gode, Allah ya saka da alheri. Yana da kyau. Sai sa muke ta godiya. Allah ya sa mu dace.